To misali, Injiniya Zulkifili, kamar dai da kace kana da wani ɗan aiki da kake so ka jarraba na iPhone 6 ta disabling. Ka san yawanci iPhone tana da wani abu. Ko da a ce ka san code, in kai ta over pressing na saka code ko wani ta over pressing, tana irin wannan, ba wai dole sai wani matsala ba. Kuma idan ya zama to wani iOS ya hito, in tana so ayi updating ba ayi updating ba, ko kuma in tana son ayi upgrading ba ayi upgrading ba. Kai duka irin waɗannan abubuwan da ka sani suna iya faruwa, ba wai wani abu ba. Duk da wani lokacin kuma rashin sanin code ɗin yana iya sa ka na ta yi over blocking. To duk da yake dai da muna koya ne, ko dan gobe idan aka kawo ma ɗalibi kaman aikin iPhone, abu na farko da ya kamata kai shine ka binciki shin wayan nan wanda ya kawo ta shine mai wayan. Ka binciki dai wannan ɓangaren da yake dai mun riga mun yi darasi akai ne, ina ganin ban buƙata in maimaita, sai dai to saboda akwai baki waɗanda za su iya zuwa, ko da a ce ka kalli wannan bidiyon, akwai wani baƙo wanda zai so a ce shi ya kalli wannan bidiyon ya ɗan amfana. To shi sa nake ɗan yawan maimaita wani abin da zaka ji na maimaita a cikin wannan bidiyon. Kamar yadda ka turo a cikin wannan group namu na Telegram kamar haka. To normal ne dai, kamar dai da muka yi a kwanan baya, yau din ma haka za mu yi, amma saboda gudun mantuwa, ka san shi ɗan adam a wani lokacin yana son a tuna mai. Ni ma ba son nake in sake komawa baya ba, amma yana da kyau in ƙara komawa. Kamar yadda tambaya kana da IMEI number, to abin da dai ka ga na yi a nan shine zan saki ko da baka gani ba. To kaga dai ka riga ka bani waɗannan lambobin nata kamar yadda kake gani kamar haka. Zan zo in kwafi lambobin kamar yadda kake ganin su kamar haka. Su ne dai waɗanda ka banga su kana gani. Idan na zo nan copy selected text, in ma bata ɗauka ba zan koma. Yanzu abin da zaka yi, sai ka je ka buɗe browser ɗin wayanka ko kuma na kwamfutan ka, ba dole sai na kwamfuta ba, ko browser ɗin wayanka, sai ka je ka yi searching ɗin wannan website da muke kira da ifreeicloud.co.uk. Ka gan shi, ifreeicloud.co.uk. To buɗe website ɗin ya dai danganta daga yanayin speed ɗin kwamfutan ka, kamar misali daga yanayin tahiyan ƙarfin network ɗin wajen da kake, shine kawai, ba wai wani abun nan ba. Da yake za ka yi amfani da website guda biyu, ko ka yi amfani da iFree iCloud, ko kuma ka koma ka yi amfani da iUnlocker kamar haka. Ka gani, iunlocker.check IMEI. To duka cikin waɗannan website duk wanda ka yi amfani da shi duka abu guda ne zai iya nuna ma. Yanzu kaga iFree iCloud ta buɗe, sannan ita ma ga ta nan ne IMEI Checker ta buɗe. To abin da zan yi a nan, idan na dawo nan iFree iCloud, sai ka dawo nan sai ta inda an ce free check. A nan wajen free check, idan ya baka wannan waje inda an ce www.ifreeicloud.co.uk, za ka ɗan jira shi domin ya bincika ya ga shin kai mutum ne ko kuma ba mutum ba ne. To za dai ka iya bashi ɗan lokaci kalilan domin ka ga, ya dai danganta kuma daga yanayin saurin browser ɗinka. Wataƙila browser ɗinka tana tahiya da sauri ko ba ta da sauri, amma koma dai menene zai buɗe. In ka ga nan zai ɓata maka lokaci idan har kana sauri, ba kuma dole ba, kana iya sake dawowa akan ta IMEI check, sai ka zo ita kawai ka paste mata wannan IMEI number da ka ɗebo a can. Gashi nan, ka gan shi nan. Sai yanzu in danna check. Na san wani zai iya tunanin to me za a yi checking da waɗannan lambobin? Ka sa ido kai kallo, za ka ga abin da za a caka da su. Yanzu idan ka danna check, a yanda ka danna check, wannan abin da ya sa haka bai dan motsa ba kuma duk da na danna enter, ba wai wani abu ne ba, sakamakon network ɗina ne yana nan kaman yana slow, shi yasa za ka ga kaman bai dan motsa ba. Amma na tabbata kai kana iya yi ya kasance network ɗinka yana aiki 100% ka ga ya baka abin da kake so kai tsaye ba tare da ya ɓata lokaci ba. Ya dai danganta. Bari in sake maida in gani, saboda network ɗin nawan nake ɗan yi min slow, shi yasa kaga kamar na danna check babu wani abu da ya faru. Amma na tabbata dai kam za ka ga abin da zai faru kam. To bari mu ɗan jira mu gani, saboda wani lokacin ka san yanzu iFree iCloud shi wannan ya buɗe, kaga dai buɗe, sai yanzu in saka mishi wannan IMEI number ne riga na kwafo. To ni kaga kwafowa ne dai na yi na zo ni watsa, saboda ka riga ka rubuta, amma kai zaka rubuta da lamba lamba. Yanzu gashi nan yana kan cewa checking. To akwai wani abu da nake so a nan, Engineer Zulkifli, ka tsaya ka sa ido da kyau ka kalla. Idan ya baka wannan check, abin da nake so ka tsaya ka caka a nan kawai ba wani abu ne ba. Nan ƙasan nan inda an ce Find My, ka gan shi, Find My, da gaba me aka ce? Da gaba sai aka ce off. To a duk da yayin da ka gan shi haka dai babu wata matsala, ka je ka yi aikin ka, kuma za ka iya wannan aikin. Na tabbata duk ɗalibin da a cikin wannan group ɗin zai iya wannan aikin, saboda abin da Find My ɗin nan take nuni da gaba aka ce off, yana nan wannan wayan tana da code ne kawai, ba ta da iCloud. To idan da tana da iCloud ya kamata a ce ka ga me? Idan da tana da iCloud, abin da ya kamata ka gani a madadin green ɗin nan, Ya kamata ka ga red. Kamar yadda muka sani a lokacin da muke koyar da graphic design, muna cewa duk inda ka ga ja, alama ce ta wani gargaɗi, da shi da yellow. Duk inda ka ga wani green, alama ce ta zaman lahiya, da shi da fari. To idan ka gan shi ja kuma an rubuta on, to tana nan wannan waya akwai iCloud. Amma yanzu nan za ka yi wannan aikin, ya za ka yi? Na san shine a cikin agaba gare ka ko? To kwantar da hankalinka. Abin da za ka yi shine, a yanzu za ka je ka buɗe 3uTools ɗinka kamar haka. Za ka yi double click akan 3uTools ɗinka. Ya danganta daga yanayin saurin kwamfutan ka ko kuma daga yanayin network ɗin da kake amfani da shi. Bayan ta ɗan ce maka kawai kai allow, kai mai kai mai, kawai ka bi ta, ka danna, ka ce mata yes, kawai shi buɗe a wuce wurin. To bayan ka ce haka, yanzu dai wannan checking ɗin ka riga ka gama da shi. Ka gani, ka riga ka gama da wannan checking ɗin. To sai ka rufe browser ɗinka kamar haka. Bayan ka rufe, yanzu me kake jira? Yanzu abin da kake jira anan shine wannan tool ya buɗe, kuma gashi ya buɗe. Idan tool ɗinka ya buɗe na 3uTools kamar yadda kake gani kamar haka nan, bayan tool ɗinka ya buɗe, to kana riƙe da wayanka na iPhone ga hannu, ita wannan iPhone 6 ɗin, sai ka kashe wayan. Bayan ka kashe wayan, sai ka ɗauko cable ɗinka mai kyau lahiyayye, ka soka a jikin kwamfuta ɗinka, sai ka riƙe volume na sama da kuma makunna. Bayan ka riƙe su, sai ka soka USB naka, sai ka riƙe su, kada ka saki. Akwai abin da muke kira recovery mode. Akwai 6 ɗin da ita kuma wannan button na tsakiya zaka danne, amma ka ka danne shi, ka fara gwada volume na sama da makunna. Yanzu a hannuna ina riƙe da wata iPhone 12 ne ko 13, na mamance wani model ne. Eh, 13 ne. To na riƙe mata wannan volume ɗin, na faɗa wannan abin da muke kira recovery mode. Ina so ɗalibi ya tsaya a nan, ya tsaya ya kula. Ɓangaren aikin iPhone muna da abu biyu ne kawai: muna da recovery mode, muna da DFU mode. DFU mode shine yayin da zaka riƙe volume na sama da volume na ƙasa, ma'ana ka danna volume na sama, ka danna volume na ƙasa, sannan ka koma ka danna makashi. Idan kuma kana so ka shiga recovery mode, to zaka riƙe volume na sama ne da makashi. Idan kuma iPhone 6 ne, akwai wadda iyaka kawai zaka riƙe volume na sama da button na tsakiya. Akwai wacce kuma za ka riƙe button na tsakiya ne kawai. A yayin da kana riƙe, sai ka soka USB, za ka shigo a cikin recovery mode. To wannan recovery mode shine zai baka daman karanta bayanan waya kai tsaye. Misali, idan ka duba ana inda aka ce recovery mode, sai aka baka wani ɗan yare, aka ce "Press volume up and the volume down button in turn, then hold the power button till the screen on or click the button exit recovery mode." So kaga anan na san ta shiga recovery mode. To idan da ka so ka cire ta a recovery mode ɗin nan, ba za ka iya cire ta da hannu ba wataƙilan, amma da za ka zo ka danna nan, saboda dai tsarin darasi, bari in nuna mana. Idan na danna exit recovery mode ko exit, to kai tsaye wannan wayan za ta sabka daga wannan kan kwamfuta din. Wancan recovery mode ta riga ta shiga. Ina son ɗalibi ya tsaya kasa kunne da kyau. Kaga wannan recovery mode din, akwai wayar da lahiya lahiya za ta iya ta faɗi, za ka ga ta faɗa recovery mode da kanta. To amma me, idan har ka gano 3uTools za ka iya cire recovery mode da shi, wallahi za ka ci kuɗi da shi wata rana fiye da yadda kake tunani. Saboda ni na ci kuɗi da wannan ɗan cire exit recovery mode, ba wai so ɗaya ba, ba kuma so biyu ba. Yanzu za mu sake komawa a yayin da zan riƙe volume na sama da kuma volume na ƙasa kamar haka. Na riƙe, yanzu na soka wannan USB cord ɗina. Abin da nake jira, ta faɗa cikin recovery mode, domin a cikin recovery mode ɗin ne zaka je ka samo file ɗin da zaka wannan aikin. Sannan shi kuma wannan file ɗin, albishiranka, kyauta ne, babu wanda zaka biya, kyauta zaka je ka ɗauko shi. Sannan ba na so a bidiyon ka riƙa tsallake. A duk yayin da kake kallon bidiyo, ka daina tsallake bidiyo. Idan kun baka gani da kyau, to kana iya kwantar da wayanka a kwance. Idan kuma ka ji sautin baya zo ma da kyau, ka nemi MP3 mai kyau ka saka. Idan kuma ka ji akwai wata hayaniya, to ya danganta, saboda wani lokacin ya danganta daga yanayin kayan aikin da nake recording, mic din suna da ƙarfi wani lokacin. Idan na komo nan, abin da ake buƙata bayan ka shiga recovery mode, kawai ka zo ka danna go to flash. Na sa a nan ɓangaren za ka ga waɗannan abubuwan sun bayyana kamar yadda ke gani kamar haka. Nan ni iPhone 13 ne, ba haka zaka gani ba. Kai zaka iya ganin iPhone 6, kaza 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 kaza. To wannan file ɗin da kake gani shi muke buƙata a yanzu, dan ita iPhone ita take baka file ɗinta, ba wai kai zaka je ka bata ba. Idan dai kai kamar yanzu a matsayin ka na mai koyo kenan, duk da muna da hanyoyin cire iPhone, ba wai wannan hanya kawai ba, amma a matsayin hanyar ka na mai koyo, ko da a ce ka kware, to wannan hanya ba barin ta zaka yi ba, dan ita iPhone tana da wani abu, ba kamar Android ba ne. Ita duk wanda ka iya flashing ɗinta, to tana da hanyoyi na flashing ba kala ɗaya ba, kuma duka cikin wannan hanyoyin kowace hanya ta kiya, akwai hanyar da zaka bi. Yanzu abin da muke buƙata anan shine ka zo ka riƙe wannan sunan, gashi iPhone 14 526, amma kai ana ka ba lallai ya ga haka ba. Gashi nan da kake gani kamar haka. Yanzu shine file ɗin. Sannan an ce min ga nauyi ne 9 gig, saboda iPhone 13 ne. Kai naka bai wuce ina ga 4 gig ko 3 gig ko 5 gig.
To koma dai menene, kai ka san yadda zaka caji customer ɗinka. Ni dai babu yadda ban caza. Yawwa, in ya so sai ka san kuɗin zaka caje shi, kuma inda wani abu da zaka yi kai ka sani dai. Yanzu dai bayanin yadda zaka yi gane gaskiyar lamarin shi na gaya ma. Kuma duk abin da zaka kai ƙoƙari kai gaskiya, kada kai ƙoƙarin cewa a kai sai ka ha'inci. Nan zuwa gaba idan Allah mai kowa mai komai ya nuna mana, zan nuna mana kuma yadda za mu yi bypass. Ma'ana duk da dai shi bypass ba halattaccen abu ne. Yanzu abin da ke buƙata, zan riƙe iPhone 14 da kuma 5 under kaza 20, sai in zo nan cikin browser ɗita kamar haka, sai in zo in rubuta wannan abin da na gani a can cikin file, shine iPhone, sai an ka ce 14, sai an ka yi haka. Kaga da an ka ce iPhone 14, an ka danna 14, sai an ka ce lamba 5, ka gani, sai an ka ɗan yi wani abu ƙasa haka, ɗan kilinge kilinge, ka gan shi hakan nan. Sai an ka ce kuma 26, 26 in ji Faransai. Da yake ka san yana jin Faransai, dan da nake jin Faransai ba na jin Ingilishi haka wallahi. Dan ni da so samu na riƙa mai da wannan darasin akan Faransai na mahijin daɗi. Yanzu kaga ina rubuta waɗannan lambobi waɗanda sai in ce kuma ɗan kilangen ƙasa, entre parenthèse, sai in ce 23, ban ce 23, sai in ce kuma AD, sai in ce 46, 46 kenan. To duk da haka nan kuma sai in ɗan yi kilangen da ke ƙasa ɗin nan kamar yadda kake gani, sai in zo in rubuta restore kamar yadda kaga an rubuta shi ɗin nan, restore, sai in danna point IPSW, IPSW. To IPSW, sai in zo nan in buɗe wannan ɗan kilangen kamar haka, sai in danna enter a jikin keyboard ɗin kwamfuta na. To a yanda ka sa dai wannan rubutun da kaga file ɗin ya baka, yanzu kaga direct da saka wannan file, da saka wannan lambobin file ɗin nan, shafin IPSW ya riga ya ce min to wannan rubutun da na yi wannan iPhone 13 ne kamar yadda kake gani kamar haka. Idan na zo nan sai in danna wannan ɗin kamar yadda kake gani. Bayan ka danna nan, ɗalibi ka sa ido da kyau ka kalla nan, kaga an ce "This firmware is signed. This means that you can restore to need in Finder, the Apple device app, iTunes or" ka dai gane. To yana nan dai wannan app, ka san su Apple suna sign out, yanzu dai sun ce signed. Kaman su Apple duk bayan wata 3, wani kuma file wata ɗaya ne yawanci yawanci suna sign out na file. Kamar misali wannan file ɗin bai wuce wata ɗaya zai ƙara aiki. Idan ya ƙara aiki a nan ja za ka gan shi. To duk file ɗin da ka tayi downloading sai ka gan shi a matsayin ja a nan. To wani lokacin ko da ka ɗauko shi ba zai maka aiki ba, amma saboda tsarin darasi mu gani, bari in ɗan yo ƙasa mu gani ko da yake in ka zo ka caka za ka samu lokaci ka duba gani, za ka ga ya ja. To don haka duk file ɗin da ka ga ya ja, kada ma kuskura ka ɗauko shi. Yanzu kaga sun riga sun ce mana release date March 24, 2026, sun ka ce upload the date March 21, 2026, sannan sai ga sunan file ɗin kamar da ke gani, wanda idan ka koma cikin software ɗinka ta 3 tools haka za ka gan shi. To abin da nake so a nan ka kula a nan shine ga wurin downloading a nan. Idan ka zo nan ba abin da za ka yi, kawai ka danna download, amma ka tabbatar da ka shirya ma shi wannan aiki ɗin, sannan ka tabbatar da ka caji kwastoma abin da ka san za ka hita. Kai ƙoƙari kwatanta gaskiya, sannan idan ka ga aiki da matsala kai ƙoƙarin ka bar shi. Yanzu idan ka danna kai download, ni da ke ba download ɗin zani ba a nan, kawai zan abun nan ne zan nuna mana ne. Yanzu idan ka duba har hoton wayan za a kawo ma, saboda kada ma ka je kai kuskure kamar yadda kake gani kamar haka ɗin nan. Ka gani kamar yadda kake gani. Yanzu misali idan na dawo nan na yi minus, to muƙaddara yanzu na je na ɗauko file ɗin, sai ya zama to file ɗin kai ka je wani ya turo ma ne ko file ɗin ba daidai ba. A nan cikin kwamfuta ta ina da file na iPhone X misali. Bari in gwada mana wani abu ka ga abin da zai faru a yanda ka je ka ɗauko file ɗin da ba shi ba. Bari ka ga abin da zai faru. Yanzu nan idan ka duba a cikin kwamfuta na ina da iPhone X flashing file IPXW. To iPhone X gashi nan ne. Sannan ina da su iPhone 5 kamar su iPhone mai take da suna iPhone 6 kaza kaza. To idan na zo na ce gashi na ɗauko, ka gan shi. To bari in je yanzu in sa shi a cikin 3uTools, saboda shi 3uTools ya kawo ma hanyoyi na dama. Ya ce yanzu shin kana so ka je ka ɗauko ne? To idan kana so ka ɗauko a cikin 3uTools sai ka danna nan download, amma ni ban baka shawara ka ɗauko a cikin 3uTools. Amma idan kwamfutar ka tana riƙe batir kuma ka san kana da data, to ka ɗauko a cikin 3uTools. Idan ka san kwamfutar ka ba ta riƙe batir, ka je ka ɗauko abinka ko da wani waya ne, ka zo ka cire ka sa a kan kwamfuta. Yanzu mu kaddara yanzu na ɗauko shi wani waje ko an turo mai. Idan na danna import kamar nan, kamar yadda kake gani, sai in je in samu inda shi wannan file ɗin nawa yake, sai in dawo ga shi na iPhone X flashing file, sai in zo in danna akan wannan file. To mu kaddara wannan file na ɗauko ba daidai ba, bari ga abin da zai faru.
Yanzu yana kan duba shi, shin file ɗin da na saka da file ɗin da ke kai wanda ake bukata yanzu, shin iri ɗaya ne? Yanzu yana nan yana lissafa. Amma ka sani, a yanda duk zakan wannan aikin, ana buƙatar ka kasance kana da data, ana buƙatar ya kasance kwamfuta ka tana online, ba wai kana offline ba, domin duk wani aiki na kirki ba a yi ne offline. Duk abin da ka ji ana yi offline, to ka sani local ne. Amma duk wani muƙaddara a rayuwar da idan za a aika saƙo, ko kuma kamar misali wani gari za a rubuta takarda ne, ko za a samu Malam Isa ya gaya ma Malam Musa, to daga wasiƙa ce daga wani, wannan ma an riga fa an waye ne. To ina ga lokacin da ba a yi karatu ba, ba a yi bokon ba? A lokacin sai dai a samu Malam Isa shiga Malam Sha'ibu a baki, a ce, to da Allah idan ka je ka gaya ma Malam Hamza, ni malam wani na mallaka mai kaza kaza, shi ma daga can idan ya dawo haka. To yanzu ka gani, sakamakon firmware din ba iri ɗaya bane. Me yace? Sai ce verify firmware. To a lokacin da ce verify firmware, yana nufin kamar wannan file da ka riga ka ɗauko ba iri ɗaya bane. Firmware verification failed, download or imported firmware error. Yana nufin kamar firmware ɗin da ka ɗauko ba mai kyau ba. To ka gani, wannan da gangan na yi, amma kai na yi maka haka ne saboda ka sani wa za ka iya ɗauko firmware ɗin da ba shi ba idan har ba ku kula da akwai wajen sign out ba. Yanzu idan ka zo, kamar yadda nake ce nan, inda an sa yayi kamar alamar ruwan ganyen nan, to yana nan wa wannan firmware lahiya lau, yanzu ana aiki da ita. Ka gane? Yawwa, kana iya amfani da ita. Amma a duk lokacin da ka zo za ka downloading, sai ka ga nan ja, kaka kuskura ka ɗauko, ko ka ɗauko ka aikin banza, saboda sai ka zo a lokacin da za ka yi import sannan za ka gane da matsala. Yanzu mu kaddara ka riga kayan import. A lokacin da ka yi import, nan yana nan dai yana baki kayan kai. To idan ka gama import ɗinka, zai koma ruwan ganye kamar yadda gan shi a can cikin firmware, zai koma kamar me? Ruwan ganye. Misali, abin da ke ni da ruwan ganye shine ruwan haka ɗin nan. To muƙaddara ka gama yanzu, to meye na gaba? Kai zaka gan shi akan keep. Ma'ana keep ɗin nan shi na nan, to za ka yin flash, amma zai bar ma wahalar ka kamar su hotuna menene. Amma da yake baka buƙatar wannan, sai ka zo nan ka danna erase. Ka gani? Idan ka kawai tana da matsalar batir, kamar waya ce wadda tana saurin ɗaukiya ko tana saurin ɗaukar zahi, duk da dai ban baka shawara kai wannan aikin, to kana iya danna fix battery health. Amma ka sani a nan aiki biyu za ka yi. Ma'ana kana nihin wai a gyara hadda matsalar lahiyar batir. Kawai abin da za ka yi abu na gaba shine start flashing. Idan ka ga dama kuma kana son ka rage waya, nan an ce after flashing me zai faru? Bayan ka gama flashing, sai ka danna auto activate, sannan ka danna skip setup. Yanzu nan yana nihin kana gama flashing da komai, tana budewa gaba ɗaya, za ta buɗe ma ba tare ka samu wani matsala ba. Amma ka sani, idan ba iCloud. A darasi na gaba, idan Allah ya kai mai kwame komai, zan nuna mana to shin idan akwai iCloud yaya za a yi. Yanzu dai mun riga mun ga misali idan ba iCloud ga yadda za mu yi aikin. Amma ka sani, shi kwastoma ba ruwa ne, ko da iCloud ko ba iCloud, in ya ga dama ɓoye maka zai yi. In ba iCloud ya ga dama ya ce akwai, in akwai ya ga dama ya ce babu. To ruwanka ne, ka san mai hidda ka. Kai ka san yadda kake taya da jama'a wajenka, kai ka san yadda kake taya da jama'a yankinka. Ni dai fata na ka kwatanta gaskiya, sannan kuma ka kwatanta abin da za ka yi, ka kwatanta ma kwastoman ka sauƙi, amma kai ma kaka kuskura kuma ka kware kanka. Sannan kuma kwastoma ba kowanne ake nuna ma misali kamar tausayi ba, saboda wani idan ka nuna tausayi domin Allah, ka sani kai a ciki, saboda wani zai amfani da wannan domin ya ga ya cuce ka. Da haka idan kana da wata tambaya ko ƙarin bayani, ina sauraron ka a ƙasa wannan bidiyo. Ma'asalam.